Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da ziyartar shafinmu mai albarka na Darul Furqan TV. Insha Allah a yau za mu tattauna ne akan matsalolin jinnu, matsalolin shigan jinnu a jikin ɗan adam ko kuma kambun baka da sauran matsaloli da suka shafi irin waɗannan insha Allah. Sai dai muna roƙonka, idan yau shine farkon ziyaranka, abinda za ka yi ka dinga samun shirye-shirye mu a koda yaushe shine ka sauka ƙasan bidiyon, za ka ga an rubuta subscribe da jar alamar rubutu, ka danna. Bayan ka danna, zai fito maka da ƙararrawar sanarwa, ka taɓa, sannan ka shiga na saman, wato wanda aka rubuta all, domin ka dinga samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sannan muna buƙatar ka danna mana liking akan wannan bidiyo, domin liking naku ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku danna mana liking wajen kawo muku shirye-shirye masu ƙayatar da ku da waɗanda za su burge ku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala as'adin nabiyyina wa ashrafil mursalin, amma ba'd. Da farko dai, kambun baka gaskiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce al'ainu haqqun. Saboda haka mutum yakan iya faɗa wa wani magana ba tare da kalmar masha Allah ko tabarakallah ba. Mutum zai iya yaban kasuwancinka ko kyan suranka ko kuma iliminka, daga nan kambun baka ya same ka, matuƙar yana da shi, sai ya illatar da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya horar da mu da cewa mu dinga faɗan kalmar masha Allah, tabarakallah, domin zai karya wannan sinadari, wannan kambun baka da ke tattare da mu insha Allah. Matsalar jinnu ta karkasu ne kashi bakwai. Na farko akwai sihirul mahabba, wanda ake yi wa mutum domin a so shi, wato za a saka ka kaso mutum a dolen dole, ko da kuwa ranka bai so hakan ba. Wannan ita ma sihiri ne wanda ake wa mutum. Insha Allahu a nan gaba kaɗan za mu faɗa muku magani da za ku haɗa domin ku warware irin waɗannan matsalolin. Sannan abu na biyu shine akwai sihiru takhyil. Sihiru takhyil shine idan aka maka, za ka dinga yin abu sai ka ɗauka kamar baka yi ba, ko kuma abin da kai ka ɗauka baka yi ba, abin da baka yi ba ka ɗauka ka yi. Wannan shi ma irin nau'in sihiri ne da ake wa mutum, wato sihiru takhyil, wanda za a dinga, wato kwakwalwanka gaba ɗaya za ta juye, baka san ma me kake ba. Sannan abu na uku shine akwai sihirul khumul. Shi ma irin sihiri ne wadda ake wa mutane domin a ɓata musu al'amura, a ɓata musu rayuwa. Sannan abu na gaba shine akwai sihirun nazif, wanda yawanci ana yi wa mata ne wajen ɓarkewan jinin al'ada, jini ya ƙi tsayawa, ya dinga yoyo, ya dinga ɗiga. A duk lokacin da mace ta kasance a irin wannan yanayi, to lallai akwai matsalar sihirun nazif, wanda ana yi wa mata ne domin a ɓata musu rayuwa. Wasu matan idan aka musu, a koda yaushe jininsu, period nasu, sai ya dinga lalacewa, wato kwanakin ya dinga rikicewa. Wannan shi ma nau'i ne na sihiri. Sannan abu na gaba akwai sihirul junun, wanda ake wa mutum domin a haukatar da shi. Harkan kasuwanci kake, ko ka ci gaba a harkan ilimi, ko kana da wani kamfani, sai wasu maƙiya su je su maka sihiri domin su haukatar da kai. Wannan ita ma hanya ce da ake yi domin a sihirce mutum, a lalata masa al'amuransa, a haukatar da shi. Bi iznillahi ta'ala za mu bayyana muku maganin waɗannan matsaloli domin ku warware ta da kanku insha Allah. Sannan akwai sihirul marad. Sihirul marad shine wanda za a sa maka ka dinga rashin lafiya, yau ciwon kai, gobe ciwon ciki, jibi ciwon baya, kuma a je a ɗora ka akan keke, mashin na scanning, a yi ta maka gwaji, ba a ganin cutar. Lalle irin wannan ita ce ake kira da sihirul marad, wanda an maka ne domin a sa maka cututtuka mabambanta. Yau kai magani ba zai ji ba, gobe kai wancan maganin ba zai ji ba, idan aka je aka yi gwaji ba za a ga cutan ba. Wannan ana kiranta da sihirul marad. Azzalumai suna yi wa mutane domin su cutar da al'umma. Sannan akwai sihirul hawatib. Wannan ita ma nau'in sihiri ne wanda mutane suke wa mutane, wato maƙiya suke wa mutane waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, domin su cutar da su, domin neman duniya, domin wata manufa da take tsakaninsu. To Allah ya kyauta. Insha Allahu yanzu za mu bayyana muku yadda za ku haɗa maganin kowace irin sihiri bi iznillahi ta'ala, kuma za ku warware waɗannan matsalolin da kanku. Alhamdulillah. To ga abubuwa To ga abubuwa da suka dace ku samu domin ku haɗa maganin da za ku ƙona sihiri, ku warware dukkan matsalan aljanu bi iznillahi ta'ala. Na farko shine za ku nemi ganyen magariya, ku busar da shi. Idan ya bushe, sai ku daddaka. Idan kuka daka yayi laushi, daga nan sai ku samu wato ainihin man zaitun, man zaitun gwargwado kaɗan haka, sai ku karanta masa Suratul Fatiha da Ayatul Kursiyu da Suratul Falaq da Suratul Ikhlas, wato Qul Huwallahu, da kuma Suratul Nas. Bayan kun karanta waɗannan surori, sai ku zuba a cikin wannan garin magariya da kuka daka. Idan kuka zuba, sai ku gaggauraya shi gaba ɗaya ya ji a jikin, sai ku aje shi a gefe guda. Daga nan abin da za ku yi a gaba shine za ku ɗibi babban cokali ne na wannan magani da kuka haɗa, sai ku zuba shi a cikin ruwa a bokiti mai ɗan yawa, kamar moɗa biyu zuwa uku. Da safe marar lafiyan ya ɗibi kofi ɗaya ya sha, da rana kofi ɗaya, da daddare kofi ɗaya. Ragowan sai a masa wanka da shi a wajen da wato ainihin mai tsarki, ba a cikin toilet ba, ba a ban ɗaki ba, a filin gida ko a wani lungu haka. Wannan za a dinga yi aƙalla a jera kamar tsawon kwana 10 ana amfani da wannan maganin. Bi iznillahi ta'ala za a dace. Abu na gaba shi wato za ku samu miski ne, jar miski, wancan misk ja wanda yake da ƙamshi sosai haka mai ƙarfi, masu aljanu ba sa ta'ammuli da shi. To irinsa za ka nema. Idan ka neme shi, sai ka samu man zaitun still, ka haɗa su waje guda. Bayan ka ɗan ƙona shi miskin, domin yana kwanciya yana bacci sosai shi a koda yaushe, sai an ɗan ɗora shi a wuta. Daga nan sai ku haɗa su waje ɗaya, ku yi dukkan wasu addu'o'i na ruƙiya da kuka sani, musamman kaman wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman da Suratul Fatiha da kuma Nun, tare da wato Suratul Nun da Falaki da Nasi da Qul Huwallahu da Ayatul Kursiyu. Daga nan sai marar lafiyan ya ɗiga a hannunsa kamar ɗigo biyu ko uku daga kan cibiyansa har zuwa fuskansa, dukka sai ya shafe. Zai dinga yin haka har na tsawon wasu lokuta. Bi iznillahi ta'ala za a samu waraka, a dace daga matsalan jinnu. Sau tarin yawa za ka ga mutum a koda yaushe yana mugun mafarkai, ɓacin rai, yawan mantuwa, yawan mutuwan aure babu gai da babu dalili, samun saɓani mai yawa a tsakanin ma'aurata, da kuma samun saɓani a koda yaushe wanda za a yi ta sulhu abu baya daidaituwa. Lalle yawanci idan aka bincika akwai matsalar jinnu wadda ake kira da uduwi. Saboda haka abin da za ku yi shine za ku haɗa waɗannan haɗin da muka faɗa muku yanzu, za ku yi shi dalla-dalla tare da bin ƙa'ida. Bi iznillahi ta'ala za ku samu waraka, ku dace daga dukkan matsalar da ta shafi jinnu. Akwai waɗanda irin wannan haɗin zai iya ba su wahala matuƙa ƙwarai da gaske. To lalle wannan cibiyar tamu ta shirya magunguna kala uku. Na farko akwai na sha da wanka, sannan na biyu akwai na turarawa, na uku kuma akwai mai da muke kiranta da ma'ajun ashara, wanda mayuka ne guda 10 aka haɗa, mai kala daban-daban waɗanda suke warware matsalar jinnu bi iznillahi ta'ala. Shi wannan na sha da wankan haka za a amfani da shi, na turarawa haka, na mai ɗin nan kuma shi ma haka. Kowane irin matsalar jinnu ne za ta warware, a samu waraka, a barranta daga waɗannan matsalolin gaba ɗaya cikin ikon Allah da yardansa. To alhamdulillah, a nan na zo ƙarshen wannan shirin. Ka danna mana liking, sannan ka yi sharing nashi zuwa ga wasu groups domin wasu mutanen ma su samu su amfana insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.